Allah ya sa wajen ne.
Don wajen fa wajen ne.
Masha Allah.
Saboda mun je har bakin wajen da ni da Ikiram da Umma. Sai na ba Umma shawara, na ce sai shiga tare da Ikiram. Saboda ita Ikiram ita ta san wa'annan mutanen. Saboda idan ta ga ɗaya daga cikinsu a cikin wajen, za ta iya cewa Umma ga wanda ta gani a gidan Makama. Ka gane?
To ai dama tun farko abin da ya kamata a yi kenan. Da Ikiram ya kamata a shiga wajen nan, ita Umma ce za ta shiga, ita ke da baki san su ba, ita kuma ta ce ta gansu a gidan Makama. Kaga dole ita za ta shiga gurin nan kenan a je abin nan ko. Yanzu da sun shiga.
Sun shiga, sun sha na ba ta shawara. Na ce duk abin da yake ciki idan sun fito maji. Ko ma menene ma dai ya kare gaba ki ɗaya kat.
To yanzu ka sanya zai ka ƙara komawa don su taho da wuri kar su zauna. Sai ku taho tare.
Kai. Ai ni ka gane wajen da ban fa gane shi ba, daga bakin waje fa na tsaya, ni ba shiga ciki ne ba. Na haka bar su kawai za su yi duk abin da ma ya kamata.
Gun yana da nisa ne?
Yana da nisa.
Ai kaji, yanzu kuma sai mu ta zaman jiran su. To da ta sauƙi dai tun da dai ba wannan za a yi.
Lulu da Andalu.
Kai. Sun fa daɗe mutanen nan, kusan mintin su 7 kaga.
Kaga, Umma ta ce mu zauna a mota, don haka babu inda za mu je, kawai mu bi umarninta mu zauna a cikin motar nan.
A ai ka gane ne, sun daɗe ne kuma ya kamata mu kaga tashi ma mu je. Zuwan mu ma zai iya yin wani amfanin mu. Tashi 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 ka.
A'a, Umma fa ta ce mu zauna fa.
Mu je. Tare za mu to da su to ai. Kuma kaga sun daɗe daga aba dan zuwa kawai su je su gano abu su taho da shi kenan, sun je sun zauna, mu je.
To mu je, amma dai ina jiya mana dai ta ce dai mu zauna.
Ba abin da zai faru, tare za mu taho da su.
Mu je.
Kai, kai, kai. Ina zuwa?
Sannu malam.
Sannun ku.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Dama mun zo ciki ne.
Ciki kuma?
Eh. Ba nan ba ne Dogara Ancient Artifact Nigeria Limited?
To gaskiya ni tunda na fara aiki a nan gurin kusan shekara 1.5, ba wanda ya taɓa zuwa ziyara nan gurin.
Kai.
Wata can fa nesa ga ta can.
Tashin.
To ina jin kun ɓata fa. Dan ba a zuwa ziyara nan gaskiya.
To, mu gashi yau mun zo.
Wai me suke yi har yanzu ne? Su ba su shiga ba kuma su ba su fito ba.
To ni ma zan sani. Bayan tare muke da kai a nan zaka tambaye ni ka ce min su ba su shiga ba su ba. A'a. Ba dole sai sun shiga.
Anya ba su ba da kansu ba mutanen nan ba kuwa?
An ce gidan nan akwai kayan tarihi da yawa. Mu kuma masoya kallon kayan tarihi ne. Shi ne muka zo don mu gani. Don haka shiga ciki ka ce da darakta ya yi baƙi ya zo.
Sai dai gaskiya kun yi rashin sa'a. Mai gidan bayan ya fita.
A'a, to sai mu jira shi aiko?
To ai ba tafiya ya ta zai je ya dawo, da shi da ma'aikatan gidan sun yi tafiya ga baki ɗaya kuma ba a san ranar dawowa su ba gaskiya.
Kaga malam, dole fa sai an musu izini fa, ka san ma'aikatar sirri ce nan gurin. Ba fa da sun je kawai kai tsaye za su shige ba. Dole sai an musu iso. Ka gane? To kawai da sun je an gaya ma shiga za su yi. Za a je a figo su su dawo. Cire musu ƙafafuwa. Wai sun ba hankali ba.
To yanzu yaushe za mu dawo kenan?
Zan ba ku shawara, kar ku ƙara dawowa. Dan ko kun dawo mai gida ba zai bar ku ku shiga nan ba wallahi. Ku je.
Ahab. Sun ba da kansu gashi an hana su shiga.
Kai matsala ta da kai azarbaɓi, ka bari su ƙara so mana. In ya so sai mu ji ta bakin su abin me ya faru a wajen.
Ya ina gaya ma mutane suna towa ka ce mu azarbaɓi, ina azarbaɓi a nan wajen?
Shi ne na ce ma ka bar su su ƙara so. In suka ƙara so sai mu ji abin da ya faru. Wannan ni da ma tare da kai suka shiga gurin nan aka wuce wajen gabaki ɗaya.
Billahi lazi.
Je ka.
To ta ina zan je ga suna towa?
Je ka taho da su.
Kai, wannan mutanen wallahi sai a hankali.
Ji wata tafiya ma da suke yi don girman Allah.
Wani yanga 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 ba.
Ji wai su sau
Kai. Sauri su sauri.
Yawa, ku taho, ku taho. Kaga, kaga. Suna ɗago mana hannu. Eh, eh, ku taho, ku taho. Yawa, eh. Ƙaraso, ƙaraso. Yawa, ƙara.
Baro ku a mota, me ya kawo ku nan?
Wallahi ka sa hakura muka yi ma sai mun zo. Ai abun nan a gaban mu. Dabun kuma ciki za mu yi ma wallahi.
Sai muka ce ba mu dan tsaya a can ne daga nesa mu dinga hango me kuke yi ne. Sun ba ku kun shiga kuwa?
Ya ce wai wallahi sun yi tafiya duk gaba ɗayansu.
Hasana. Nan ne kuwa?
Ne.
Eh, Ikiram. Kin tabbata kwanan ne gurin?
Gidan ne, kun ga ga ƙoshi ga kwanan yunwa kenan.
Gaskiya dai ga ƙoshi ga kanan yunwa.
Ina da dabara.
Ta me?
Ba dai burinmu mu gano wannan ma'aikatar na mutanen nan da na gani da idona ba? Ina zuwa.
Ta.
A je dai a tabbatar da in ma'aikatar ce dai.
Wace mun za ta ƙara komawa?
Mu dai ta je ta tabbatar mana da ma'aikatar da in ta ce ba shi kenan.
Ta je. Allah ya sa nan ne.
Muna nan. Mu dai yi.
Amma ba kun yi sauri ba. Na ga gun da nisa.
Gaskiya dai kalli inda mota.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Me ya ƙara dawo da ke kuma baiwa Allah bayan na ce ku tafi ka ku ƙara dawowa?
A ita ta tafi, ni ce na tsaya. Ina so ka ɗan mun wani taimako ne, please.
To ina jinki, Allah ya sa zan iya.
Za ka ma iya insha Allahu. Da Allah ina so ka taimaka min ka ɗan nuna min hoton mai gidan naku. Saboda ina so in tabbatar ko shi ne ko ba shi ba, saboda wanda ya kwatanto min nan gidan ya ce min nan ne wajen nashi. Amma ina son tabbatar da haka ne. Mun taɓa haɗuwa da mai gidan naku wani taro ne a BUK. To shi ne aka kwatanto min inda yake, kamar na san shi, to amma na fi so sai na ga hoton sai da tabbatar da haka.
Eh to, ina da wani hotonsa guda ɗaya ni da shi.
Eh, shine kuwa wallahi shine. Na gode sosai.
To, Sai an
Na gode. Sai an jima.
Yaya, shi ne?
Shine.
Nan ne?
Alhamdulillah.
Domin kuwa ya nuna min hoton da idona na gani.
Kyau.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Mai sikuru da Ramadana. Hase zai ganki. Wallahi wallahi mu masoyanki ne Allah.
Kai, me haka? Me haka?
Mu masoyansi ne, muna kallon su a YouTube. Wallahi masu kuri. Iya iya. Hase zai ganki. Wuya labari Jida da Sobani. Gabaki da tun da aka daina labari Aljanna gaba da YouTube ba daɗi. To Allah yaushe za ta dawo? Eh? Eh? Ayi mana magana mana ko monifasi mu zai yi sanyi.
Kaga ka ta dawo da maman mu hankali. Yanzu ka zo mu je gefe sai mu yi magana da
Ina li mama ki ne? Eh mama.
Ah.
Wallahi bai sani Mamaki mama mu ne.
Taso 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 taso. Eh to taso. Taso taso to zo.
Eh, ya yi farin ciki da ya ganki fa.
Je gefe mu yi magana.
Allah ya yi farin ciki.
Eh.
Yanzu yaushe za a ci gaba da labarin
Za a ci gaba ko?
Labari. Ita ba ma so ta sani ne. Saboda ka gane ba ta so ake yin abin.
A yi a rufe asiri ya yi.
Eh, shine kaji ai mun yi shiru.
Amma zai dawo labarin aljanna.
A dole. Dole ma. Allah.
Za mu da labari.
Na gode. To zai yi hoto da ke.
Dole akai mama Iyabo.
A ce a nuna ma mama Iyabo. Ya yi selfie da Musukur da.
Ni so nake dan kewaya.
Ki dan kewaya? To yanzu ki bari mana mu samu mu haye wannan tudun.
Dai so nake in zaga. Na gaji.
Magus. Yes, boss. Take charge. Mu je, mu je, mu je, sauri.
Kina. Kara sai editing ne. Muskur, ki dariya mana. Allah ya yi albarka. Dole a ci gaba da labarin aljanna.
Kakka damu, ai labari za a ci gaba da yin sa.
Eh, bari ta koma.
Yawwa.
Sai ta kara addu'a. Sai mu haɗu a YouTube.
Sai mun haɗu yawwa.
Mama. Sai dabo. Sai wani rana. Bye bye.
Za ku iya bani labarin abin da yake faruwa? Tambayar ku nake.
Kuma masoyinmu ne wallahi.
Ba wannan maganar nake ba. Na ji sun yi maganar Jidda, sannan na ji ya yi maganar Sauban da kuma rigimar Alhaji Liti da babanku.
Eh, da yake muna ɗora abubuwanmu ne akan YouTube. Da muka faɗi sunan Jidda da Soban, kin san shi masoyi. Da ya ga abun shine sai yake mamakin yadda ya yi mamakin ganin mu, kuma sai ya faɗi sunan nasu. Shi da kike ganin kamar ko ba haka ba ne ba.
Amma ba ku da hankali. Abin da yake faruwa a gidanku shine kuka fitar da shi kuka saka a YouTube? Na ji kun ce za ku ɗora sabon labari.
A ai mun ce musu mun daina.
Amma yanzu ai na ji kun ce za ku ci gaba ko?
Mun daina, ba za mu ƙara ɗora ko? Kawai dai mun gaya musu ne.
Juma.
Na'am dogara.
Juma.
Dogara.
Ni fa gaskiya fa na zo da wani tunani. Yadda muke ƙara nutsawa cikin wannan dajin. Kuma ina ganin alamun akwai abubuwan masu lahani a cikin dajin nan. Kuma gashi muna tura mutane mu ce su je su duba hanya. Kuma a dalilin tura mutanen nan muka rasa rasta har ya mutu. Ina ganin cewa ya kamata.
Gaskiya ne. Ni a tunanina da kuma shawara da zan bayar shine daga yanzu idan za mu tura wani ya nemo mana hanya, daga yanzu kar mu sake tura ɗan adam, mu tura Lulu da Andalo. Kaga su aljanu ne, sai su nemo mana hanya, saboda idan suka tafi babu abin da zai same su. Dabba ko wani ƙwaro ko wani abu mai cutarwa ba zai taɓa cutar da su ba, saboda su aljanu ne ba bil adama ba.
To ban ƙi taki ba, ban ƙi taki ba. Amma idan Lulu da Andalu suka tafi su je su nemo mana hanya, Suka bar mu, wani abun kuma ya zo kanmu.
To ai a cure muke, mun zama umbrella. Idan wani abu ya zo muna da yawa. Duk wani abu da ya zo za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu bankara mu tura shi. Ba mu bi ba ne ko mutum ɗaya, amma can idan muka tura, ka tuna mutum ɗaya za mu tura, nan kuma muna da yawa, za mu taimaki kanmu da kanmu.
Amma fa kuma kin zo da dabara. Ina zuwa. Excuse me.
Aina, me ci daki? Me ci daki? Menene? Menene?
Luli Dandalu. Luli Dandalu. Luli Dandalu, Luli Dandalu, Luli Dandalu. Luli Dandalu, Luli Dandalu, Luli Dandalu.
Ni ce Lulu.
Ni kuma Andalu. Lulu Dandalu Lulu.
Lulu.
Luli Dandalu. Luli Dandalu. Luli Dandalu. Luli Dandalu. Luli Dandalu, Luli Dandalu, Luli Dandalu. Luli Dandalu, Luli Dandalu, Luli Dandalu. Luli Dandalu. Luli Dandalu.